Ina ɗaliban manyan makarantu, to wannan episode ɗin naku ne. Duk mun san cewa rayuwa a jami'a ba abu mai sauƙi ba ne. Shi yasa na zo har jami'ar Bayero da ke jihar Kano, kamar yadda kuke iya gani, domin tattaunawa da ɗalibai don jin irin matsalolin da suke fuskanta da kuma yadda za a shawo kan waɗannan matsalolin. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Masu kallo, barka da dawowa wani sabon kashi na shirin Mahangar Zamani, shirin da ke lalubo duk matsalolin da ke damun al'ummarmu mu kuma yi ƙoƙarin warware su. A yau filin namu na matasa ne, ɗalibai a Jami'ar Bayero University da ke jihar Kano. Sannunku da zuwa.
Sannu,
Yawwa, sannu, barkanmu da wannan lokaci.
Barka ka dai. To kamar yadda na faɗi a farkon shirin, a yau za mu yi magana ne akan matsalolin da ke damun ɗalibai a jami'o'i da kuma manyan makarantu da kuma jin shawarwari kan yadda za a magance waɗannan matsalolin. To bari dai in fara da gabatar da baƙinmu, ka fara da gabatar da kanka.
To, masha Allah, sunana Comrade Umar Hamisu Kofar Na Isa, daga sashen ilimin kimiyya da fasaha, wato Department of Science and Technology Education, STE, ni ne president na wannan department ɗin.
To masha Allah. Kefa?
Sunana Aisha Ahmad Abdullahi daga Faculty na Communication, Department of Mass Communication.
Ashe duk mu ne. Kefa?
Sunana Rahama Abubakar daga Faculty of Communication, Department of Mass Communication.
Mun fa cinye wasan fa. Ba su tsoro ba, yanzu duk 'yan mass com ne a nan.
Mun dai
Ni ma ɗin, ni ma ɗin ai ɗan gida
Kai
cinye shi gaba ɗaya.
ne, abokin aiki ne ai.
ma ba masu ba masu ba masu. To bari mu shiga cikin shirin.
Na'am.
Kamar yadda kuka sani da yau za mu tattauna akan matsalolin da ku ɗalibai kuke fuskanta a nan Jami'ar Bayero da kuma matsalolin da duk wani ɗalibi a babban jami'a ko kuma manyan makarantu za su iya fuskanta.
Na'am.
Bari in fara da kai tun da kana kusa da ni, a ganin ka waɗanne manyan matsaloli kuke fuskanta ne?
To, a matsalolin da ɗalibai a ɗan wannan ƙadamin suka fuskanta, musamman ɗaliban manyan makarantu a Najeriya, bai wuce wato yadda wato gwamnatin tarayya ta ɗan janye hannunta daga wato gudanarwa na wa'innan makarantu, wanda abin da ya haifar da yajin aiki kenan tsakanin su malaman wato jami'o'i na ASUU da kuma gwamnatin tarayya, aka ta wannan canja-canjan. Wannan yajin aikin aka ɗauka ana yi, kamar ni yanzu na shigo jami'ar Bayero tun shekarar 2019, kuma ya kamata a ce a wannan lokacin na ma yi graduation, to amma saboda wannan yajin aikin da aka dinga yi yasa aka jima, gashi har yanzu ma yanzu aji uku nake, level 300. Wannan kuma abin ya biyo bayan da kamar yadda na faɗa cewa cire hannu da gwamnatin tarayya ta yi. To, da gwamnatin tarayya ta ce jami'o'i su ci gashin kansu, to sai kuma batun ƙarin kuɗin registration ya zo. To, ya kuɗi ya yi tsada.
Kuɗi ya yi tsada.
To wannan batun ƙarin kuɗin registration, kamar ni yanzu a lokutan baya ina biyan kuɗin registration ₦39,000, akwai masu biyan ₦35,000, amma a wannan lokacin ni sai na biya kuɗin registration aƙalla 100,000, akwai kuma da suka biya 150,000, akwai masu 140,000. To wannan ƙarin kuɗin registration da aka yi shine babban abin da ya ci wa ɗaliban wato jami'o'i, ba ma jami'ar Bayero kaɗai ba, ciki har da manyan wato makarantun gaba da secondary, tertiary institution, daga polytechnic da kwalejoji da kuma uwa uba jami'o'i, wanda banda an ɗan samu wato tallafi da gudunmawa daga wasu daga cikin masu ruwa tsaki, kamar wasu gwamnatocin jihohin sun ba da gudunmawa na wato biyan kuɗin registration, kamar gwamnatin jihar Kano ta biya kuɗin registration na ɗaliban Kano gabaki ɗayansu wanda ba su biya ba. Wanda lokacin ina jami'in hulɗa jama'a na ƙungiyar ɗalibai asalin jihar Kano, wato NACS, mun ga ta shiga tsakanin gwamnatin jihar Kano da ɗalibai. Wannan abin ƙarin kuɗin registration ɗin shine babban ƙalubalen.
To bari in tambaye ka, wannan ƙarin kuɗin registration ɗin wani irin hali ya jefa students ne ciki?
Ƙarin kuɗin makaranta da aka yi, wato registration, ya cilla ɗalibai cikin wani yanayi na ɗimuwa da kuma barazana Na fita ma daga makaranta, abin da kiran shi da turanci da drop out. Wasu da dama sun haƙura da karatunsu, wanda kuma wasu a cikinsu sun sai da kadarorinsu. Akwai wanda ya bayyana min cewa filinsa ya siyar wanda mahaifinsa ya mutu ya gada. Akwai wanda ya ce ga baki ɗaya gonarsa ma ya siyar. Akwai wanda ya ce wayarsa ya siyar. Akwai wanda ya ce karo karo aka yi. Wani ma bara ya je ya yi. To wannan yanayin ya sa da ɗaliban da dama, wato wannan ya shafi shi kan shi, wato yanayin karatunsu. Don wanda yake ciyo bashi ya biya kuɗin registration bai taɓa samun kwanciyar hankali da nutsuwa ba, zai tunanin yaushe zai biya wannan kuɗin. To wannan abin gaskiya ya cilla ɗalibai cikin ƙalubale mai yawa. Kuma gwamnatin tarayya ta zo da ƙudurin za ta wato student loan, za ta ba wa ɗalibai bashi. To amma okay.
Za mu dawo wurinka mu ji abin da mu ji ƙarashin ansarka.
Na.
Bari mu dawo wurin ke Aisha. A ganin ki a matsayin ki na ɗaliba, menene babban matsalan da ɗalibai 'yan uwanki ke fuskanta?
To, kamar yadda ya faɗa na ƙarin kuɗin makaranta, shi ma ya janyo da yawa ga matsaloli da ɗalibai suka janyo, saboda a lokacin da aka ƙara makaranta wasu da kuɗin makaranta, wasu da yawa gaskiya suna cewa tunda ba su da wannan halin da za su biya, kuma maybe wasu iyayensu ba su da wannan ƙarfin, ko kuma maybe ba kai kaɗai ne kake cikin makarantar nan, so dole za a biya maka, a biya wa ƙaninka, kuma maybe kana zama a hostel, ga kuɗin feeding. So irin dai challenges ɗin nan dai, to wasu sai suka ce gwanda sun ajiye makarantar gaba ɗaya, yauwa, sun haƙura da karatun gaba ɗaya.
Sun haƙura. To bancin wannan matsalar ta ƙarin kuɗi, akwai wata matsala da kike ganin ake fuskanta?
Kin ga kamar yanzu a faculty nan namu, mu za a ce kamar mu muna bayan gari ne, ba wai cikin makaranta ba. Kin ga kamar ta fannin abinci ma haka, idan za mu ci abinci dole sai mun yi tattaki mun je har can Cook Village sannan za mu ci. Akwai wani restaurant a nan wajen, amma kuma shi ba zai ci a ce shi kaɗai ya wadatar da gaba ɗaya, kuma akwai expenses ma na shi restaurant ɗin, ba kowa ne zai iya cin abinci kullum a ciki. Kamar kin ga Cook Village akwai dai abin da zaka je ka samu na daidai kuɗinka wanda zaka iya ci. So mu kuma kin ga muna nan wajen, kafin mutum ya taka ya ce zai je har Cook Village ya ci abinci sannan ya ƙara dawowa, akwai tafiya sosai da sosai.
Haka. To Rahama, bari in zo wurinki. Ke a ganinki menene babban matsalar da ɗalibai suke fuskanta?
Eh, da yake gaskiya tun da na shigo wannan makarantar ina hostel, ina zama a hostel na mata, kuma babban matsala na farko ga rashin wuta, rashin ruwa, sai kuma wajen zamantakewa. Sai kiga babu daidaituwa a tsakanin hostel na maza da na mata. Kuma mu mata kowa ya sani mun fi zama a hostel, amma kin ga yanzu idan kika duba BUK hostel ɗin maza ya fi na mata.
Kamar me kike nufi daidaituwa?
Kuma maza ba su damu da yawa ma a space irin wajen zama dai, su suna da hostel ya fi biyar ko shida haka, mu kuma uku muke da shi.
Ya fi na maza, ya fi na mata kyau?
Yauwa, to kuma mata an san mun fi yawa, mun fi son zaman cikin makaranta saboda irin safety in ka ko wani abu, yauwa, mun fi buƙata.
Kun fi buƙata.
Amma sai kiga babu space, sai kiga a ɗaki ɗaya idan room of mutane takwas ne, ɗakin da ya kamata a ba mutane takwas, sai kiga kowa ya kawo wanda zai zauna da shi, wato squatter. Sai kiga kusan double 16 10 a cikin ɗakin. Kuma mata muna buƙatan waje mai tsafta irin hygiene saboda haka, amma kin ga sai a cunkusa juna a cikin ɗakin. So gaskiya wannan babban matsala ne. Kuma sai kiga akwai babu daidaituwa tsakanin mutane, irin personality difference kenan ake cewa. Kiga wannan yanzu yana son ya kwana babu wuta, wani yana son wuta.
Dole tun da ka haɗa mutane da yawa.
Wannan yana son fanka, wannan baya son fanka. To sai kiga wani cikin dare ma sai kiji an tashi ana hayaniya, ana faɗa. A zo a kai wasu security office, ke dai ai ta neman yadda za a daidaita abubuwan nan.
To wannan matsalar da kika faɗi yanzu ga matan da suke zuwa su zo watakila ba su samu hostel ba, ya suke yi to?
Eh. Ko a yi squatting ko kuma ba su da choice gaskiya, sai dai su je su yi renting a student area.
A can waje kenan.
Yawanci ko a ɗan Rimin Gata ko a Ɗanbatta.
To idan baka da kuɗin fa?
Ah, to Allah kaɗai ya san ya suke yi gaskiya.
To waɗanda suke zuwa daga garuruwa daban-daban, waɗanda ba 'yan Kano ba ne, su ma suna yawan kawo ƙorafe-ƙorafe kan matsalolin da suke fuskanta.
Mm.
Ban sani ba ko ɗaya daga cikin ku zai iya gaya mana ɗaya daga cikin matsalolin da suke fuskanta?
Kin san da yake nan a jihar Kano kusan akwai al'ada da kuma tarbiyya ta addini.
Mm.
To wasu kan yi ƙalubale akan cewa wasu guraren da suke is more socialized, akwai abubuwa na wato kamar wato abubuwan zamani dai haka da abubuwa na nishaɗi da sauransu. To kuma Kano kin ga ko a nan jami'ar Bayero akwai yanayin dress code, wato akwai shigar da idan mutum ma yayi za a ce wannan shigar ba ta yi ba. Sai kuma suna fama da matsalar nan ta matsuguni, gurin zama kenan. Amma gaskiya kusan kamar ta ambata, gaskiya wasu mazaunin Ɗalibai maza hostel ɗinsu ya fi yawa. Kamar kin ga a nan sabuwar jami'ar Bayero nan New Site, muna da hostel na El Kanemi, muna da Idris Garba, akwai Umaru Musa, akwai Yar'adua, akwai Sa'adu Zungur, akwai Dangote, akwai kuma Ɗantata. Kuma kowanne akan samu gurare, kuma sukan kawo su kwata wanda zai ɗan zo ɗan raɓu da su ya zauna.
Mm.
So su kuma mata kan hostel ɗinsu guda uku ne: akwai Ramat Hall, akwai Asiya da kuma Gambo Sawaba. Kuma tambayar ta ambaci matsalar wuta da matsalar ruwa shine babban ƙalubalen nasu, duk cewa yanzu kusan hukumar makaranta tana ta ƙoƙarin ganin yadda za a samu ingantuwar samun ruwa da kuma samun wuta, domin ita wuta tana ɗaya daga cikin abubuwan da ɗalibai suke buƙata, saboda karatukanmu yanzu ya dawo akan na'urorinmu na waya da kuma kwamfutocinmu.
Karatu da sauran.
Kusan rashin wutar da za ka yi caji ƙalubale ne sosai. Idan babu caji nake ɗalibai sun ɗimauta, sai dai su zo a guraren lakcoci, tiyatoci da sauran faculty faculty da tsangayoyi da sashuka suke saka caji ko kuma suka yi caji cikin gurin da za su biya kuɗi. Na'am.
To akwai wata matsala da ake yawan ambatowa wannan a fannin karatu ne.
Na'am.
Wasu students sai su ce ana yawan ba su, kamar alal misali wasu lecturers sai su ƙi zuwa aji kawai su yi ta ɗura musu handout.
Na'am.
Ku kuna fuskantar wannan matsalar?
To gaskiya kusan a jami'ar Bayero wasu malaman za ka ga farkon session ne ko farkon semester bai wuce sati ɗaya biyu ba wasu malaman sukan iya zuwa lecture. Amma dai da ke kowane course za ki ga akan raba malamai, aƙalla malamai guda uku. In wannan bai zo ba wani zai zo. To gaskiya kusan akan mu a nan gaskiya mu ce malaman sukan zo lecture, sai dai kuma abin da ba a rasa ba, dama ɗan adam ne jiki da jini, ba ka rasa wata rana wani ɗan ƙalubalen zai hana.
Mm.
Amma gaskiya akan samu malamai sukan zo lecture, sai dai wasu sassan daban-daban waɗanda ko kuma tsangayoyin wanda ni ba a can nake karatu ba, amma tsangaya ta ilimi, wato Faculty of Education, gaskiya malamanmu sukan zo a farkon da akwai malamin da lecture ta farko zai zo kuma zai ɗauki attendance, kuma wannan attendance yakan ba da maki.
Mm. Kuna. Mm.
To kin ga tun daga wannan satin har zuwa satin ƙarshe yakan zo gaskiya yakan zo na.
Dole sai an yi. To ku fa kun fuskanci wannan matsalar?
Gaskiya akwai wannan matsalan a nan.
Mm.
A nan communication kusan kowa ya san mu, sai kiga wani a roommates ina wata na zuwa class, ni ina kwance.
Sosai.
A'a Rahama, ba za ki je class ba, bani da class yau. So yawanci idan aka yi resuming, idan aka dawo makaranta, gaskiya ba ma cika yin yawancin lectures ɗinmu sai kusan ma an yi bayan mid semester. Kafin nan sai kiga kowa ya dawo lecturerin, ba dai kowa yake yi ba, akwai waɗanda suke zuwa tun farko abinsu, amma sai kiga sai yawancin su kuma kusan dai an raba ne, wasu suna zuwa, wasu ba sa zuwa, sai an gama mid semester an fara sat irin weeks to exams irin, sai kiga an fara ana baki handout, we are late, ana fixing classes.
Wato rashin zuwan ma ba wai za a baku handout ba ne ba. To yaya haka ke shafan karatunku?
Ɗaya kawai ya zo shi.
Yana shafa gaskiya sosai sosai saboda
Oh, gaskiya sosai. Tunda wani handout ɗin ma ko da an baka a ƙarshe, ba wai cewa zaka zauna zaka yi understanding ɗin shi ne gabaki ɗaya ba. Dole zaka dai karanta abin da ka karanta ka gane ka bar sauran. Kuma maybe handout ɗin ma ƙato ne, ba za ka ce za ka zauna tun daga farko ba ka ce har ƙarshe za ka zauna za ka zo ka karanta shi.
Shi yasa wasu suke cramming kenan.
A'a.
Za ka ƙare da cramming.
eh, to kin ga matsalan wani lecturer ɗaya course ɗaya, kai kuma ɗalibi ɗaya kana kusan courses tara, 10, bakwai.
Mm. Mm.
To ana kuma su suna maka yaƙinin cewa za ka iya karatun komai, ka ci komai ka yi. Kuma a dai yadda wannan yake faruwa gaskiya baya iya yiwuwa, saboda by the time inda za a zo, a lokacin da za a zo a baka handouts ɗin, wani course na da handouts kusan uku, huɗu, biyar, ga wani course ɗin shi kai ma za ka yi karatu, ga wannan, ga test, ga assignment, duk dai ba course ɗaya kake yi ba.
Mm.
So shi kuma wani ya riga ya ɓata maka lokaci, sai abu ya zo, aski ta zo gaban goshi, sai a zo ana
Haka.
Ina ga wani ƙalubale da ba su bayyana ba shine fixing lecture.
cusa maka abubuwa.
Malami ya saka lecture ranar da ba shi yake lecture ba. Wata ranar free lecture day ɗin ku ce sai a saka, ko kuma malami ya sa lecture ranar Asabar ko kuma ranakun hutun gama garin ƙasa gaba ɗaya, public lectures, of course,
Ko ana haka nan?
Sosai.
public holidays. Kama amma musamman mu nan New Site ne ba mu cika ganin haka ba.
A'a, gaskiya ba ma yi.
Amma can all site masu karantar kwasa-kwasan kimiyya da fasaha da harkokin lafiya, gaskiya akan yawan samun su lecture a ranakun da ranakun hutu ne. Banda dai ranar Lahadi, amma Asabar ana saka lecture, ko kuma ranar irin ranar Democracy Day ko Independence Day ko kuma ranar aka ware ta domin babu aiki.
Mm. Ranar da ɗalibai ya kamata su huta kenan.
Su huta,
Eh.
Yawwa.
gaskiya akan samu irin wa'innan, ko kuma mid semester ma.
Mm.
Kin ga gabaki a cikin jadawalin kalandar makarantar da jadawalin lecture akan ware sati ɗaya guda, wato tsakiyar Wato semester, sai a ce an tafi an ba da wannan hutun.
Semester.
So sai ka ga malami ya saka wannan rana. To wannan gaskiya ƙalubale. Sai kuma babban abu ɗaya.
Za mu dawo mu ji ɗayan ƙalubalen naka, kafin nan ya kamata mu je mu ɗan sha ruwa ko?
To shi kenan. Na'am.
To masu kallon mu, ku dakace mu sai mun dawo. Masu kallo, barka da dawowa, da fatan kuna jin daɗin episode ɗin nan namu na yau, kuma da fatan ba za ku manta cewa za ku iya ajiye mana comment a comment section akan duk wani episode ɗinmu da kuka kalla. To kamar yadda kuka sani dai, a yau muna tattaunawa ne da ɗalibai daga Jami'ar Bayero ta Kano, wato BUK, inda muke tattaunawa da su akan matsalolin da ɗaliban jami'o'i da kuma manyan makarantu a duk faɗin ƙasashenmu na Afirka za su iya fuskanta ko suke fuskanta. To sannunku.
Yauwa sannu.
Yauwa, maraba.
To kafin mu tafi hutu ka fara faɗan wani ƙalubale.
Na'am. Kamar a nan jami'ar Bayero idan za a saki sakamakon jarabawa na semester semester da kuma session, akan kafe shi ne a allunan sanarwa na kowace tsangaya da sassa, sashika da departments kenan. So wannan abu yakan sa ɗalibai su sha wahala wajen dubawa. To sai na sa wasu ɗaliban suke ta fatan suke neman a maida wannan sakamako a rinƙa saka shi a PDF ya zama, ko kuma a bar shi online, ɗalibi ya duba ya je ya gani cikin sauƙi a cikin waya, ba ma sai mutum ya taho cikin faculty da sauransu. Wani lokacin aka zuwa ka tarar an yage shi.
Gaskiya dai kam.
To wannan ɗaya cikin ƙalubale. Sannan yau an yi layi
Ko an yi layi kafin ka samu ka gani.
Yauwa
Yawwa.
duk cewa yanzu da an
da wahala.
Ni ma na fuskanci wannan matsala, ina guntuwa lokacin kafin in kai gaba.
samu ci gaba. Allah sarki, Allah sarki. Ki tsayi sosai, amma dai yanzu aka ɗauka a hoton waya sai a tuttura a group group na kowane aji.
To ina son in tambaya in ji shin yaya mu'amalar lecturers da ɗalibai yake? Kika fara cewa bismillah.
Eh.
To gashi nan dai abin ne kaman ana gargada.
Mm.
Sai ka ga ka yi sa'a wajen wani, ba ka yi sa'a wajen wani ba.
Gaskiya ne.
Mm.
Wani yanzu ko ka samu matsala dangane da maybe abin da yake koyarwa, course ɗin shi, ko kai ka san kana da gaskiya, sai ka ga kana shakka, kana tsoron yadda za ka je ka same shi, kama sanar da shi matsalan, saboda ba za a ma baka lokaci ba a ansa ka ko wani abu.
Mm.
Sai ka ga wani ma kana ganin fuskan shi ma sai ka tsorata.
Mm.
Ba ka ma san ya za ka fara mishi magana ba.
Mm.
To sai ki ga wasu kuma ko kin tunkare su da menene, suna da sauƙin kai gaskiya, ba su da matsala.
Mm.
Ko kai baka ma je wajen su ba, sai ki ga suna tambaya da kansu idan kana da matsala ba komai.
Suna da fara'a.
Akwai kamar a nan faculty ɗin namu akwai wani lecturer da ake ce mishi ɗan aljanna. Ba za mu gaya maka sunan shi ba.
To shi kenan.
To Aisha, bari in tambaye ki, irin wannan zaman mai tsami tsakanin lecturers da ɗalibai ya yake shafan karatunku?
To, yana shafa gaskiya sosai ta wayar ɓangarori da yawa, musamman kin ga wajen karatu. Dan akwai wasu idan an yi exams in an gama za ki ga an fitar da results, sai wani wasu courses ɗin ki ga an sa musu absent, kuma already sun zauna sun yi exams ɗin nan. So idan suka je su wannan sai a tura shi a ce kamar akwai kin ga last exams ɗin da muka yi, akwai wata pol ɗinta, wannan ba ma na faculty ne ba, pol science ne da ta yi. To sai aka samu ta yi sitting for the exams ɗin, amma kuma sai aka sa mata absent. Da ta je ta yi complaint sai aka ce an samo script ɗinta, amma kuma menene a mata recording ɗin shi a yauwa sai ya zama matsala.
Sai ya zama matsala.
A gyara mata shi ya zama na cewa results ɗinta ya zama na cleared, babu wani matsala.
Mm.
Yau a ce ta zo nan wajen, gobe a ce ta zo ta samu level code, shi ma a ce ta tafi can ta rubuta letter ki
Da ƙarshe kawai sai a ce miki ki registering ki carry over.
Shikenan.
Wato wannan
carrying course ɗin, haka
Shi kenan fa, ba ki da abin
ƙalubalen da Aisha
za a ce.
yi.
ta bayyana ni victim ne.
To.
Wato abin ne ma ya shafe ni. Ni ɗan Faculty of Education amma ina course a Faculty of Arts and Environmental Science, wato tsangayar nazarin ƙasa da muhalli. Ina yin Geography. Na samu absent ne ma, na kuma yi course ɗin kuma nake da ƙwarin gwiwa cewa wannan course ɗin ba B na ci ba, ba C na ci ba, A na ci a wannan course ɗin. To amma kuma sai na ci rashin sa'a aka samu course ɗin na wannan absent tun shekarar ta gabata kenan, second semester da ta wuce wa last session. Har yanzu kuma ba a gyara mun shi ba, kuma na ta yin zirga-zirga tsakanin tsangayar mu zuwa wancan tsangayar, amma har yanzu ba a gyara mun shi ba.
Mm.
Wannan ƙalubale ne ƙwarai. Dangane da kuma alaƙar malamai Da ɗalibai kamar su faɗa, akan samu bambanci tsakanin kuma ɗan adam yana da bambanci. Wani malamin zaki gan shi mai sauƙin kai ne, zaka tunkare shi in ƙalubale ne abin da yake koyarwa, in wani matsala ne cikin sauƙi za ku gama da shi. Wani ko in ka makara ma zai kore ka, zai ce maka zai ce ka fita.
Mm.
Wani kuma yanzu akwai lecturer da wato gabaki ɗaya tun course ɗinsa bai taɓa zuwa ba. Amma satin da ya fara zuwa satin ya ɗauki attendance. So kin ga wannan ƙalubale ne wani ɗalibai inda a ce kin ga tun wancan lokutan dai ya zo amma yauwa baya zuwa kuma yana zuwa kuma ya ɗauki attendance.
Ya saba ma ɗalibai cewa baya zuwa. Mm.
So irin wasu malaman sukan kori mutum in ya makara, yauwa sai ya ce ya ma ba da maki.
Wani ko ya ba da marks haka ya ce 10 marks ga duk wanda ya zo shi.
So abubuwa ne daban wanda daban-daban wanda muke fatan ɗaliban kamar dai faɗa ɗaliban nahiyar Afirka, kuma abin da ke ta ciwo harkar ilimi tuwo a ƙwarya kenan.
In baka zo ba shi kenan.
Muna kallon ɗalibai a ƙasashen waje wanda karatuttukan su ya zama cewa daga gida ma kai karatu a na'urori da sauransu. To akwai buƙata a ƙara digitalizing ɗin harkar karatu a shigar da kimiyya da fasaha.
Za mu zo wurin shawarwari a ƙarshen shirin.
Na'am Tom. Amma yin ƙalubalen za mu kalla kenan. Na'am.
Eh, to kafin mu kai nan, waɗannan ƙalubalen da kuka faɗi dukkaninku, a cikinku akwai wanda ya yi ƙoƙarin kai ƙorafi ko kuma ku yi wani abu daga ɓangaren ku a matsayinku na ɗalibai?
Mm.
A'a gaskiya.
Mm-mm.
Saboda tun farko ma kai kana ganin ko ka je ma babu wanda zai amsa ka tsakani da Allah dai. Amma dai gaskiya babu, yawanci dai ba a yunkurin zuwa. Saboda tun farko tunanin ne dai wa ma zai fara amsa ni, wajen wa zan fara zuwa. To kin ga irin su abubuwan nan kawai sai dai ka zauna ka sha wahala. In ma jin daɗi ne ko ma menene ka fuskanta sai dai ka karɓa a haka.
Tunda waƴanda su kansu ya shafe su ma abin ya faru da su ba a yi abin da ya kamata ba, to
Kana gani akan wasu.
Balle kai ƙorafi.
yauwa bare kai ka je ka ce za ka kai wani
Yauwa.
Mm.
ƙorafi.
Kai fa?
Amma akwai hukumomi da suke, akwai irin Education Quality Assurance, akwai irin su Servicom da sauransu, akwai ita kanta.
Suna aiki yadda ya kamata?
Ba laifi sukan ɗan zazzo.
Kuma suna zuwa su sami ɗalibai su ce musu su nuna, saboda wani ɗalibin bai san da waɗannan hukumomi.
Kin ga yanzu? Mm.
Ku kun san da hukumomin nan?
Mm.
Ni kaina sai yanzu da
Eh,
A'a.
yake faɗa.
amma
Yanzu suna yin abin da ya kamata su zo su sami ɗalibai su nuna musu cewa muna fa nan, idan kuna da wata matsala za mu tsaya muku? Suna yin haka?
an taɓa yin haka ni lokacin ina aji ɗaya, ina level 1, Education Quality Assurance sun zo sun tambaye mu me matsalolin mu kuma wasu sun faffaɗa.
Mm.
To gaskiya akwai wannan amma dai da na tafi level 2 zuwa yanzu ban ƙara ganin su ba. Amma kuma to
Ba a yin shi yadda ya kamata kenan.
Eh, ka ga dai yadda ka faɗa education kuma faculty ɗinka ne.
eh. Mm.
Eh.
A'a, a'a, education a general ba wai na Quality of Education ba ne ba.
Mu kam ta nan ba mu taɓa gani ba. Eh to amma wa ya sani ko kun fa kusa da su tunda dai mu ba mu taɓa gani ba.
Na gabaki ɗaya ko ina ne. A'a, ba haka ba ne ba gaskiya. Wataƙila ba ki zo lecture ba ran da suka zo.
Ah!
A'a, kuma ya kamata kaga ko dan
To amma dai kuma akwai a student affairs, wato shashi da yake kula da harkokin ɗalibai da walwalarsu. Gaskiya idan mutum ya samu matsala tsakanin shi da lecturer, akan ƙofa a buɗe take, za a iya zuwa a samu shi dean student affairs, kuma gaskiya sukan ƙoƙari su tabbatar da cewa an ƙwato wa ɗalibai haƙƙinsu.
Za ka iya ba mu misali ɗaya na ƙwato wa ɗalibi haƙƙinsa da aka yi?
Eh, gaskiya ba kamar yanzu misali, ni mun taɓa magana da dean na student affairs cewa duk wani abu na ya fuskanci ƙalubalen ɗalibai akan zo a same su. Kuma akwai ita kanta SUG, ɗalibi ya zuwa ya kai kokensa tunda su ne wakilansu. Kuma kin san abin da ke ba mu dama ai rashin sani, rashin ilimi, rashin gogewa da wayewar cewa wannan fa haƙƙina in ya sarai ga inda in je na karɓo haƙƙina, sai kuma tsoro. To amma idan a kwana a tashi ana samun wayewar kai kamar wannan program ɗin namu ga ɗaliban suke kallon mu a Najeriya da nahiyar Afirka su ga cewa lallai akwai wata damammaki da muke da su. Sannan kamar matsala ta tsaro gaskiya tunda ƙalubalen muke kalla, akwai wasu sassa daban-daban a cikin jami'a da akan samu wasu kan ɗan shigo haka, akan samu matsalar ƙwacen waya da sauransu ko kuma sata a hostel. Ita Rahama take a hostel akan samu ƙalubale gaskiya.
Eh, sosai.
Wani lokaci a tsakanin su ɗaliban ne. Wani lokacin kuma akan ci rashin sa'a ce wasu sun shigo kamar
Eh.
Akwai waƴanda suka ce maza ma suna shigan mata, suna shiga cikin hostel ɗin mata suna sata.
kwanaki ne abin wani abun yau abin da mai kamar almara ma wai namiji ya shiga hostel ɗin mata. To sai muke tambaya shigar mata yayi ne ya shiga hostel ɗin?
Eh. Definitely haka zai yi, zai yi shigan mata ne ko ya sa hijabi.
Kuma kin haka ne da ɗan gari akan ci gari ai.
Mm.
Dole da haɗin kai da haɗin gwiwa wasu a cikin matan da suke hostel ya shiga ma tunda kuma duk hostel ɗin mata a zagaye yake ko kuma waya.
A dole, dole kam saboda akwai yawancin waɗanda aka sace wayoyinsu sai kiga suna, akwai waɗanda suka gani amma ba sa iya kama mutumin.
Mm. Mm. Mm.
Idan aka tashi gari ya waye saboda dare suke yin abin sai kiji ana miki kwatance kuma sai a ce miki ga ta nan ƴar ƙarama amma dai baka ganin fuskanta.
Mm. Mm.
Kuma baka tunda dai ƙarama ce babu inda zaka kamo ta dole
Eh, gaskiya ne.
Mm.
ta san yadda za ta sulama ta tafi
Eh, to
Mm.
abin.
ɗan matsalar tsaro haka aka ɗan fuskanta sai kuma can kwanakin baya ma.
Za mu dawo wurinka, aspirant.
Oh.
Rahama, ina so ki ba mu labari kamar wannan matsalar da kuka faɗi na shiga hostel ɗin mata da ake. An taɓa yin ko ɗaya a gabanki ko za ki iya ba mu labarin wani daga ciki?
Akwai wata yarinya last semester ta ce tana bacci aka ɗaga mata filo aka ɗauka. Ta tashi ta kasa yadda kika san kaman ko an yi mata wani abu kawai dai irin jikinta ya yi sanyi ta kasa tashi kuma tana kallo ana ɗaukan abin aka bi window. Kin ga idan da gari ya waye kowa ya ga net ɗinsu an yayyaga shi.
An bi wajen an ɗauko an tafi abin shi. Wasu kuma akwai case ɗin wasu, ban dai sani ba gaskiya, ban tabbatar ba, amma kin san mata akwai exaggeration. Wasu sun ce da ta ɗau wayan Samsung wai ya ƙi mutuwa, saboda sai ka shiga password zaka kashe wayan mutum.
Eh, sai kin saka fingerprint.
To aka yi ta kira, aka ta kira, abin ya ishe ta, sai ta ɗauka tana ta dariya. To kin ga tunda ta riga ta ɗau wayan mutum, shikenan, babu abin da zaka yi kuma baka santa ba gaskiya.
To irin wannan ba akwai kaman security a hostel suna aikin su yadda ya kamata?
Ba hostel ba.
To gaskiya dai suna ƙoƙari in dai wajen shiga hostel ne, amma kin san dare abu a duhu ba a sani. To saboda yawanci sai ma an gama an yi ta ihu, an je an ma kira su kafin ki ga an je an dudduba, sai a ga ba za a ga kowa ba. Kuma a lokacin ai lokaci ya riga ya ƙure.
To yanzu mun zo ƙarshen shirin namu na yau, amma kafin mu sallame baƙinmu za mu so mu ji wace shawara kuke da ita ga hukumomin manyan makarantu da jami'o'i.
To in za a fara da ni, mun faɗi ƙalubale na kuɗin registration. Kin ga wannan abin kira ne ga ita kanta gwamnatin tarayya kan cewa kar ta yi watsi da harkokin gudanar da jami'o'in nan, kamar da muke jin cewa za a bar jami'o'in su ci gashin kansu. Daga nan jami'o'in masu na jami'o'in gwamnati, makarantun ƙarƙashin gwamnati za su zama tamkar makarantun masu zaman kansu. Wannan shine abin da ya kawo haka. Lallai lallai albashin malaman nan a tabbatar da shi an ba su. Ko malaman jami'o'in nan sun yi kuka akan tsarin na IPPIS nan, a ƙyale su sai an fara tsarin UTAS ɗin nan. Jami'a ta ci gashin kanta, sannan kuma gwamnati ta gaba da bawa jami'o'in nan kuɗaɗen gine-gine, wannan revitalization fund ɗin suke ta nema duk a ba su. Wannan abin shi zai sa a samu wato raguwar kuɗin registration da ake biya, domin aka cigaba da tafiya a haka gashi kullum rayuwa tana ƙara tsada, dala tana ƙara tashi, to ƙalubale yana haɗuwa ya gunjige yawa. Wannan kuma yana sa ɗalibai su fice daga cikin makaranta. Sannan kuma idan muka dawo kan ita kanta hukumar gudanarwa ta makaranta, a ba da fifiko akan walwalar ɗalibai, kuma sannan malaman nan su zama cewa su ɗauki ɗaliban nan matsayin cewa 'ya'yansu ne. Duk wani abu za su yi 'ya'yansu za su iya waɗannan ɗaliban nan, a kuma tabbatar da an samar da tsaro ingantacce a cikin waɗannan makarantu. Sannan kuma ɗaliban suke hawa motoci, kamar mu yanzu jami'ar Bayero muna da mota da ake ɗauka daga new site zuwa old site. Motocin nan ya kamata a ƙaro su domin a rinƙa zama lokacin akan samu congestion a cika a mota guda ɗaya. An taɓa samun lokacin da wata ta suma saboda zafi. To lallai a samar da irin waɗannan abubuwan, sannan kuma ƙara wadatattun gurare. Ɗaliban suke hostel a tabbatar da an samu ruwa, an samu wuta. Kai kamata ya ma ɗaliban nan a ware wasu gurare an sa musu internet, a sa musu wifi, sun zuwa suna zuƙar yanar gizo. Duk wannan sauƙi ne da zai sa ɗaliban su samu ingantaccen yanayin karatu, a samu ci gaba, domin ilimi shine ginshiƙin ci gaban kowace al'umma. Lallai lallai gwamnatin tarayya ta ba wa ilimi fifiko. Kuɗin da ake warewa na kasafin kuɗi, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da shawarar cewa gwamnatoci su rinƙa ware kashi 25 na kasafin kuɗinsu akan harkar ilimi, amma abin ya zama tamkar shifcin gizo. To a ware wannan kuɗin yadda ya kamata domin ilimi ya ci gaba a Najeriya.
Mun gode sosai, mun gode. Aisha, kefa wace shawara kike da ita?
Kin ga kamar maganar abin hawa, akwai mu kamar mu da muke shigowa daga waje. Ba ko da yaushe ake bari masu napep su ringa shigowa cikin makaranta ba. Kuma daga makaranta zuwa inda zaka je, kamar idan zaka shiga can cikin makaranta, da tafiya sosai da sosai. Kuma ba kowa ne yake so ya hau mashin ba. Akwai waɗanda suna so su ba su da damuwa idan sun hau napep, mashin. Akwai waɗanda kuma ba sa so su hau mashin. Buses kuma ba ko da yaushe, da safe ne ma idan kika shigo za ki ga bus. To wani sa'in ma idan kin zo bus ta riga ta tafi. Dole sai dai ki taka in dai.
To mecece shawararki?
To idan ba za a kawo isassun buses ba waɗanda za su ringa kai ɗalibai suna zagaya da su, ko a ringa barin masu napep ɗin suna shiga da kai inda ya kamata, ko kuma idan akwai yadda za a yi ita napep ɗin ko da yaya take a dai zamana cewa ta makaranta wadda za ta ringa zagayar da ɗalibai.
Ko masu mashin ɗin ma a juya shi ya zama napep ɗin ya fi sauƙi.
Eh, ya zama napep su ringa juyawa. Sannan maganar wajen zama. A da muna subsiding da kamar su Pol da su English. Mu kin ga muna nan ƙarshe. To kafin mu ce za mu ɗauki ƙafa mu shiga can cikin English department an cika hall ɗin. Wani sai dai ko mu zauna a ƙasa, wani kuma ajin ya ciccika sai dai kawai ma ka tafi. To shi ma babu irin mu dai gaskiya muna facing wannan challenge ɗin sosai da sosai.
To mecece shawararki?
To idan a shawarata idan zai zamana cewa ko ya zamana mu a ringa zuwa nan ana yi mana, duk da dai na san ba lalle ya zamana cewa za a ringa zuwa tun daga English a ce za a zo a nan ana yi mana ba. To sai ya zamana a samu ko ƙaton hall Wanda zai ɗauki gaba ɗaya student ɗin. Kamar kin ga AMJ muna yin pool da shi, shi wannan yana ɗaukan ɗalibai da yawa haka. To kin ga kamar shi yana ɗaukan ɗalibai. Amma idan kuma English department ne irin su A46 haka, gaskiya baya kwasan mu sosai.
Baya ɗauka. To mun gode sosai Aisha, bari mu karkare shirin da ke Rahama.
To gaskiya dai kamar yadda ya faɗa, wajen zama hostel musamman na mata, saboda mata gaskiya muna buƙatan walwalawa.
Me ke gani ya kamata a yi game da wajen zama?
Eh, gaskiya a gina sababbi. A samu kowa, eh, kowa ya samu space.
A gina sababbin hostels.
Duk macen da ta zo tana neman space ta samu. Saboda maza sai ki samu wasu ma suna labari maza a aji, ki ji ma wani yana da space a hostel ɗin shi amma kawai yana renting a ɗan bari ko kuma ma daga gidansu yake zuwa. So kuma batun ruwa da kuma wuta ma kowa ne da yake fuskantar shi, amma ruwa mata dai an san mu dai da tattali, komai kina bukatan ruwa a rayuwarki gaskiya, duk da dai kowa ma yana buƙata, amma mu dai saboda tsaftace kanmu da kuma abubuwa dai haka gaskiya a samu a taimaka mana.
Mun gode sosai da fatan hukumomi da ke kallon wannan shirin namu na yau za ku ɗauki shawarwarin waɗannan ɗaliban. To a haka muka dai kawo ƙarshen shirin namu na yau. Mun gode sosai da kuka halarci wannan zauren namu, da fatan za ku ƙara zuwa.
Insha Allahu.
Insha Allah.
Ko da ke mu duk 'yan mascom ne, za mu ƙara haɗuwa.
Eh, misa ake ware ne?
Kai ba za mu haɗu da kai ba.
Abokin aiki ne fa ni ma.
A'a, ba wani abokin aiki, education,
To shi ke in
Kowa ya zauna a
education.
na ci zaɓe na zo
gidan shi.
Kowa ya zauna ya ci nashi.
ki interview da ni.
A'a. To masu kallo, da haka muka zo ƙarshen shirin namu na yau, a madadin shugaban sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko da masu ɗaukan mu bidiyo Umar Isa Ladu da Mustapha Shaba, sai ni Madina Ɗahiru Mai Shanu da na shirya na kuma gabatar da shirin nake ce muku sai mun haɗu a episode na gaba.